Bismillah. Bismillah.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا سافين جمعة 7 ga watan Jumada al-Akhira, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan Disamba shekara ta 2023. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, sannan mun gama ainihin wato ibada ta zuciya ta takwas, shine Asabar. Akwai tambayoyi da yi, kuna ganin mu share tambayoyin mu daura kawai ko kuma mun yi sanin mu daura eh sa mu tashi na tara, shine al-muhasibatu. Tambayoyin suna da kyau mutum ya dan bi su. Irin wannan dai yana taimakawa mutum ne wajen na sha gaya muku ku ringa dan bita. Bitar shine ka sai ku yi tambaya sai a ce malam amsa. To shine ya ga karatun kamar daidai yake da bita. Tambayoyin za su taimaka ma bita ne ai. Taimaka ma suke dan zaka ba da amsa ya ga sai an yi bita. To shine ma'ana. Yanzu za mu tashi ibada ta zuciya ta tara. Daga shi ma littafin mun kusa da shi. Kamar mufsidatul qulub ne, daman bai fi wata ɗaya ba ko wata biyu tsakanin sawar. Shi wancan muka sa shi Alhamis, shi kuma wannan muka sa shi Juma'a. Duk mutum ɗaya ne ya yi su. Idan aka ce ka san abin da yake lalata zuciya, to kuma ka san ibadun da suke ciki kuma na zuciya, shi ne sai sa muka haɗa su. Da mun yi wancan jiya, sai kuma wannan mu dora yau. To shi wancan bai fi darasi biyu ban Allah da inda muka yi zama biyu ba mamaki zama haɗa shi. To shi ko wannan wataƙila zai kai mana da darasi wajen 30 ma, wataƙila sai nan da bayan sallah. Yanzu na tara za mu shiga, shi ma sai 10, duk guda goma goma ya kawo. Yanzu za mu shiga ibada ta tara daga cikin ibadun zuciya, shine al-muhasabatu. Al-muhasaba wanda duk zai ma bayanin ta. Muqaddimatun muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Ubangiji, ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allah ya salati ya sallama da mafificin annabawa da jakadu. Nabiyina Muhammadin, sai zama badali ne. Shine wane ne ashrafil anbiya'i wal mursalina? Shine annabi Muhammadu. Wa ala alihi da alayansa wa sahbihi da sahabbansa ajma'ina baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wannan ya gabata. Fa inna muhasabatan nafsi, kaga muhasaba ta zuciya, an gane ko, shine yi wa kai hisabi. Shikenan mun fasara haka, yi wa kai hisabi. Kaga yi wa kai hisabi dariqatul mu'minina, mala hanya ce ta mu'mini. Mu'mini ne kadai suke wa kansu hisabi. Wasu matul muwahhidina, alama ce ta masu kaɗai ta Allah. Al muwahhidi, masu kaɗai ta Allah. Wa unwanul khashiina, alama ce ta masu tsoron Allah, masu kaskantar da kai zuwa ga Allah, su kaɗai suke wa kansu hisabi. Fal mu'minu muttaqin, kaga mu'mini mai muttaqin li rabbih, mai tsoron ubangijinsa, muhasabun li nafsihi. Ina fata ina wa kansa hisabi. Duk mu'minin da yake da tsoron Allah yana wa kansa hisabi. Mustaghfirun li zambihi, duk mu'mini mai tsoron Allah yana neman gafarar ubangijinsa. Duk wannan ɗabi'u ne na mu'mini. Allahumma ja'alna minhum. Ya'lamu, duk mu'mini ya san annan nafsa, kaga ita rai, haɗawa azimun, haɗarin ta mai girma ne. Nafsa ne da kake ganin ta, da take jikinka, ba wanda yake ganin ta malam, amma duk mumini ya san haɗarin ta mai girma ne. Wa dawa'uha wahimun, wa dawa'uha, kuma sannan maganin ta, maganin da yake gyara zuciya malam, wahimun, na bala'i ne, yana da wahalar samuwa. Wa makaruha, makircin zuciya, kabirun, yana da girma malam. Wa sharruha, duk mumini ya san sharrin zuciya, mustadirun, mai girma ne. Shine mustadirun, Allah yana ganewa, eh, mai girma ne. Fahiya, domin ita zuciya ammaratun bisu'i, mai umarni da mummuna ne.
Haka Allah ya faɗi ta, Allah ne ya faɗi ta. Ce ita da wahala ta yi ma umarni da kyakkyawa, sai ka fi ƙarfin ta wallahi. Amma ratan ce mai yawan umarni ne, don siga ce ta mubalaga ba. Mai yawan sai ta aike kai ta umarce ka da sharri so 1000, ba ta umarce ka da alheri so da yawa. Sai ka yi da gaske. Mayyalatun ilal hawa, shi ma siga ce ta mubalaga. Ita zuciya mai yawan karkata ce zuwa sarrai. Da'iyatun ilal jahal, kaga zuciya mai kira ce zuwa jahilci, ba ta kira zuwa ilimi. Qa'idatun ilal halaki, kaga zuciya mai jan mutunci zuwa halaka. Sannan tawaqatun ilal lahawi, kaga zuciya mai tsananin son wasa ce. Tawaqa kenan, an gane, mai tsananin son wasa ce. Ilal lahawi, mai tsananin son wasa ce. Illa man rahim Allah, mana zuwa da Allah ya rahama kawai. Allah shine Allah ne. In ka ga Allah ya taimake ka, duk waɗannan abubuwan baka yi, Allah ya mara rahama ne. Illa man rahim Allah. Dan haka fala tatruku li hawa, kar ka yadda ka ƙyale zuciyarka ka saka mata ragama akan son zuciya. Li'annaha da'iyatun ila tughyani, domin ita zuciya mai kira ce zuwa fandarewa Allah. A tughyan, fandarewa Allah. Man ata'aha, duk wanda ya bi son ransa, wanda duk ya biyayya ga zuciyarsa, qadatu ila alqaba'ihi, za ta ja shi zuwa munanan ayyuka. Wada'atu, duk wanda ya bi zuciya to za ta kira shi ila raza'ili, zuwa munanan halaye wanda za su kaskanta shi. Wa khadat bihi al-makariha, za ta kutsa shi, an gane, za ta cusa shi duk abin da ba a so. Shi da kansa zai shiga bala'i da masifa, duk wanda ya bi son ransa, duk wanda ya bi son zuciyarsa. Waliza, saboda haka ne yambagi ya kamata alal abdin gabawa an ya zina nafsahu, ya rinka auna zuciyarsa, an gane, kabala an yi wuzan, kafin auna ta, ka rinka auna ta kai. Wa yuhasabaha, ka rinka wa kanka hisabi, shine ka rinka yi mata bin diddigi, duk abin da ta yi ka bi diddigi, kaga alheri ne ko ba alheri ba ne, kabala an yuhasaba, kafin ai mai hisabi. Haka ya kamata bawa ya rinka yi. Wa ya tazayyana, mutum ya rinka ado, an gane, wa ya tahayya, mutum ya kimtsi, ya tanadi lil ard ala Allah, za ka shi wajen Allah. Kullum ka zama mai kimtsi ne kai. Eh, yanzu sarkin Kano ya ce yana son ganin ka, ko kuma lalle za a je wajen sa, za ka nemi mutsu mutsu ne, ba sai ka kimtsa ba, ka yi ado, ka shirya, don baka san irin tambayoyin da za a yi ma ba. To kullum ka zama a cikin kimtsi, a cikin shiri. A yau za mu je gaban Allah, yau za mu je gaban Allah. Ko jiya ko shekaran jiya na yi ɗan bayani, ka gane ko, da kullum muna cikin wannan, muna gani mana abokin aikinmu ne wallahi, ya shiga gida ya kwanta bacci garau. An yi alƙawari ko kuma abokinsa da yake ba mu labari za su wata unguwa, amma da suka masu waya mutu. Duk ba cikin wannan halin muke. Ko akwai wanda yake da garanti sai ya rashin lafiya, sai an dan jirkin ma, ka gama wasiya, ka gama menene, duk ba babu, wallahi babu mana. Amma ga yadda karo ba abin da ya dame mu. Wa sanatabarra'u fi hadha al-kutayyib, wannan tasgiri ne, kamar ya ce fi hadha al-kitabi, sai ya ce fi hadha al-kutayyib, wannan tawalu ne. Wai za mu dan tattauna a cikin wannan littafi li bayani ba'd ma khila, za mu bayanin wasu daga cikin abin da aka faɗa fi muhasabati al-insani li nafsihi, yadda mutum zai wa kansa hisabi. A wannan littafin za mu tattauna. Ana ganewa? Wa huwa al-kutayyib ath-thani ashara, wannan shine littafi na 12, wal akhir shine na ƙarshe kuma, dhimna silsilati a'malil qulubi, a cikin jerin giyar, an gane, ayyukan zuciya da na ɗau alƙawarin zan kawo. Kaji wannan shine na 12, tunda ayi daura yake, daura ce ake yi. Kamar yadda zai mu ma ga mun hutu, za ga duk malamai na ɗan haɗa daura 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 ne da za a rinka koyar da ɗalibai da su ta zama a gidan nan. Na fata an gane. Ni ma na shirya zan yi ta kwana 7 nake yi, amma mata zan yi ba. Ni ma mun shirya, akwai can madatai sun nemi matan aure da matansu da iyalansu da 'ya'yansu, zan musu daura. To zan musu daura akan wani littafi, hadisai guda 100 ne akan mace. Sunan littafin Umdatul Mar'ati. An gane, mi'ata hadisin, hadisai ne guda 100 da aka zaɓo su ingantattu, duk suna da alaƙa da mata ne. An gane da kyau ko? To wannan littafin za mu yi wata ilimi hadisai ko da 50 ne ko hadisai 70, kullum mai 10 An gane ko? Kamar yadda na shirya irin wannan ita, ka san abin da yake haifarwa karatu ne na gaggawa. Shine hikimar ita daura mana, tunda haka bai ta wuce muka amfana wannan ɗalibai yake haɗawa. An gane kamar yadda ya ce, an gane a haɗa a yi da aka yi shi kuma da ƙarfi sai aka buga. Tunda dama ayin za ka zaɓo sai ka bincike, ko kai malamin sai ka tattaro ta takardun nan, kuma shine sai ya bayar, to shine aka tsara su aka gashi muna amfana. Ka gane karatu ne wanda shi ba irin wannan ba za a yi shi mai ɗan faɗi da ɗan yawa. Saɓani yanzu ɗan karatun da muke za a yi kaɗan kaɗan ne ko wanda inda daura muka ce za mu yi littafin nan, ba maki a sati guda mu gama. Dan Allah yana ganin ba mamaki dan za mu zo ne mu zauna mu awa 3, awa 4 misali, ko a huɗu ma ana yi. Ana kiyaye da kyau. To shine ma'anar daura. To irin tsarin da yake nan, ya ce domin me? Allati yassara Allahu li ilqa'aha, daura ce da Allah ya yassare min ainihin gabatar da ita, fi dauratin ilmiyyatin, kaji ba, a cikin daura ta ilimi. Wa sharakani fi idadiha al-fariq al-ilmi, wanda suka taimaka min wajen tsara ta su ne wata ƙungiya da ake ce mata Majmu'atu Zat. Su suka taimaka, ba shi kadai tsara ba. Kamar yanzu haka ni ma su suka nema ni suka ce za su tsara, in ni ne wata irin kasa tsarawa ko kuwa su suka nema suka ce za su tsara. Allah ya sati mai zuwa, tunda sati 3 ne saura, sati 2 rage mana nan gaba. Kaga za a ɗan yin kwana 7 shikenan ga gangaro wata na ƙara yin hutu, wata sai a ƙara sa littafin. An kiyaye da ke ko? Allah ya dace da mu. Wa ha huwa al-yawma yas'a, ya ce yau gashi aikin nan nawa yana fafutuka li ikhrajiha, zai fito, ya fito ma ala hay'ati madatin manshura, ya zama mada wacce ake yadawa, amma asalin karatun daura ce. Amma yau gashi na bayan an ainihin buga shi, gashi ana yadawa. Wa nas'alullaha albirra wattaqwa, muna roƙon Ubangiji biyayya ga Allah, wattaqwa da tsoron Allah, wattawfiqa da dacewa, lima yuhibbu, mu dace da aikata abin da Allah yake so, wa yarda, ya yarda da shi. Kaga mukaddima ce wannan, da mukaddima kaza abin da za ta tattauna. In kuka lura haka yake yi, ya mukaddima ya khatama. Ita mukaddima ana son a summarizing ne, an gane, a rairaye mana abubuwan da ake so a faɗa a ciki. Ai mun ji za a yi magana ne akan me, an gane, akan yawan kai hisabi, ko ba haka ba ne? Dan mun ji irin abubuwan da ya ce dole da tana buƙatar a yi mata domin ji irin haɗarinta. In mun zo mun ga khatama ma za ka ji kuma sai ka rairaye mana duk karatun da aka yi a ɗan ainihin wato sanar da shi. Haka ake yi. Tarifin muhasaba. Yanzu wannan ibada ta zuciya da ake ce mata muhasaba, me tarifin ta fil lugha, a yaren Larabci? Me ma'anarta a shari'a? In an ce a yaren Larabci, ai kalma ce ta Larabci. Idan Balarabe ya ce al-muhasaba ko ya ce hasaba ko ya ce hasaba, me yake nufi da wannan ma'anar? Shine abin da ake fara faɗi a yaren Larabci. To kuma sai mu ga ita kuma shari'a me take nufi da wannan kalmar. Mala ya ce masdarun, masdari ne min hasaba. Al-muhasaba wato shine tushen kalma. In an ce masdari, tushen kalma, an ɗauko shi ne daga hasaba, shine fi'ilin. Sai ka ce yuhasibu fi'ili madi, ka ce hasaba, sai ka ce yuhasibu fi'ili mudari kenan, sai ka ce hasib fi'ili amr kenan. Wato yi wa kanka hisabi, yana irgawa, ya irga, yana irgawa, dan ma'anarsa kenan a yaren Larabci irgawa. Wal fi'lul mujarrad minhu, wannan fi'ili ne wato kenan ne. Wal muhasabatu, muhasaba kaga ta zama mufahalatun min al hisabi, asalin sa daga mufa'ala ne na hisab, wato kaimun umma, shi ake cewa muhasaba. An gane da kyau ko? Wa huwa istifa'ul adadi, kaji ba, shine ma'anar sa a yaren Larabci, kwalkwale irga ko cika irga. Mutum ya bi diddigi, in an ce wani irga, to in yana irga wannan ya biya tasa, ya ƙara irgawa, ya tasa, ya tabbatar sun cika, shi ake cewa al-muhasaba. Dan Allah ana ganewa? Eh, bin diddigi wajen irgawa, irge abu ka tabbatar, ka rinka irgawa. Kamar yadda yanzu duk mutumin da ya zuba kayansa a kanti, sai ka ga yana wanda ya dora a kantin muhasaba, ko ɗansa ne kuwa ko wansa ne, ya rinka diddigi duk inda ya ce duk wata 3 zan yi lissafi. Allah ba ka ji ba. Eh, to ka ji ma ba ka wata 3, amma ka ji kai ka baka wa kanka hisabi. Yau tun da aka zo duniya baka taɓa kanka hisabi ba, amma dukiyar ka bayar saboda dukiya ce ita ka fi ƙauna fiye da addinin ka. Ka ji ba aka wata 3, da ni na ce wata 3, wata 6, yanzu kana duk wata ɗaya ma wani sa'i wata ila.
Kullum ake.
Ko ka ji ma kullum ba. Ka ji ni ban ma san karatun ba. Ka ji ashe kullum ma ake muhasaba. Saboda kada a kullum ka zo ka wayi gari ka tarar ainihin a komai naka ya ƙare.
Ina zuwa malam ya tarar komai ya gare, ya ce kai wane ina ka cinye dukiyar nan, ka ji wai madara yake sha kullum. To yo me za ka ce, me zan ce, madara nake sha a kullum, madara nake sha, ya cinye kuɗin gaba ɗaya. To kaji yanzu ma shi kullum ake muhasaba. To kai ma bari ka ji, kullum za ka ga muhasaba. Wal fi'l al mujarrad minhu, wato wancan mazidi kenan. Wannan babi ne na sarfu. Malam, in ka san sarfu za ka san ma'anoni da kalmomi da yawa. Ilimin sarfu ya fi ilimin nahu wahala, kuma ya fi ilimin nahu muhimmanci. An gane ilimai ne guda biyu, uwa da uba. Shi sarfu shi ne uwa, shi kuma nahu shi ne uba. Kan duk suna da muhimmanci. Wajtima uzaina aqwam, inji Abdullahi Gwandu da ya yi littafinsa mai suna Hisnul Rasini, baiti 1000 ne, kai ya fi 1000 ma, da ya waƙe mana ilimin sarfu. Malam, yanzu a cikin Misra, jami'ar Misra, shi ake karantawa wanda zai PhD, wanda shi ake karantawa littafin ainihin mai an gane ba Amurke ba ɗan Afirka ko littafin ɗan Afirka ba haushe da za mu ce ba haushe ne, masu tsakwata ne, Abdullahi Gwandu shi ya littafin. Amma Laraba ya gagari Larabawa yanzu, ba Laraban da ya taɓa irinsa. An gane yanzu akwai Murwu Sadi da ɗalibinsa ne, shi ma Bafulatani ne, ya ɗau Lamiyatul Af'ali ta Ibn Malik ya mata ziyadatu wajen baiti 500, ya ƙara mata wasu ƙara-ƙara da ya yi. Ina fatan kuna gane da kyau ko? Tana nan kasuwa na sai da ita. Ita ma an gane malam ya faru ce da Allah ya ji kansa, shi ya mata tahqiqi. Ka san Balarabe ne gangare a malam masana nahu, shi ya mata tahqiqi 03 ce. To shi ilimin sarfu ana da buƙatar sa don shi ne kanakancin larabci. Baka ji yanzu ana fafasa ma kalmar ba, ka ji an ce daga kaza zuwa kaza zuwa kaza, duk kuma ma'ana tana canzawa. In an ce mujarrad, wanda ba a yi makari ba, hasaba, to an makari ne, an ƙara ma alif, shine wannan hasaba din. Asalin sa ka ce hasaba, kaga hasaba ya babu ƙari, shi muke ce ma fi'ili mujarradi. To muna da mazidi, an gane ko? Eh, mazidin nan shi ma malai ka tafi ilimin sarfu ne, kaji sai ka ce hasaba ya hasibu, kaji ba? To mujarradi kenan. Hisba ya ka ce hisaban, husbanan, masdarin kenan, ko ka ce hisaban, ko ka ce hisabatan, ko ka ce hasaban, duk wannan malam masdari ne. Wato yana da masdari ya kai kimanin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya halatta. Ina fata an gane, duk ya halatta. Ai adda, kaji ma'anarsa kenan. Ma'anarsa a larabci irgawa. In ka ce hasaba ya irga, ya hasibu yana irgawa, hisaban, husbanan, hisaban, hisabatan, irgawa. Dan Allah ana ganewa shine asalin kalmar hasaba, yake ce ya hasibu, an gane? Amma wajahani fihi, an gane, babi biyu ne, an gane? Wajahani fihi min hasib ma'awagirta wa hirtan an ba istayis taule yabis wahila. Lafiyar labari kenan ta Ibn Malik bala. An gane filai ne guda 19 wanda suna da fuska biyu. In ga maka ce hasiba, in ka ce ya hasibu ko ya hasabu, yana na Qur'ani. Za ga Qur'ani ma ruwaya biyu ce. An gane ko? Ya hasibu ko ya hasabu. Yawwa, ka gane, ya hasabu ko ka ce ya hasibu, ko da ka faɗa yayi daidai. Na fata an gane, shine wajhani fihi min hasib, akwai wanda yake da fuska ɗaya. An gane ko? Wa afradul fi'la mimma mun waris wa wali. Idan irin su warisa ne, irin su waliya, to shi wannan lalle yana kasancewa da babi ɗaya ne. Amma shi wannan babi biyu ne. Shine kaji ya ce wajhani fihi min hasib, yake ce ya hasibu, ya hasabu, shine wannan. To yana irgawa. Na fatan an gane, madalla. Wa fil istilahi, wannan ka tafi wannan dan wani zabar da ne ka koyi sarfu. Bayan ka iya nahu sai ka koyi sarfu. Shi sarfu shine zai koya ma kanakancin kalma, yadda za a riƙa juya ta. In za a juya ta gida 10, za a juya ta ko gida 15, an gane? Amma ma'anarta tana canzawa. To ba za ka san wannan ba sai ta hanyar sarfu. Wa fil istilahi, amma ilimin istilahu ba shine malamai ko kace a shari'a. Me ma'anar kalmar al-muhasabata a shari'a? Idza rabana al-ma'na al-lughawi bil istilahi, ya ce idan muka ɗauko ma'anar lugha muka alakanta ta da ma'anarta ta shari'a, domin duk ma'anar da ta zo a yaren larabci a shari'a sai kaga tana da alaka.
Ba za ka gabata da alaƙa ba, shine ka'ida. Balarabe idan ya faɗi kalma, idan shari'a ta ɗau kalmar ta markaɗe ta ta bata ma'ana, ya kaga akwai alaƙa a yaren larabcin, ba za ka ga an fitar da ma'anarta daga yaren larabci ba, baya yiwuwa. Sai yasa aka ce in ka rasa tafsirin yadda za ka fassara alƙur'ani, fassara shi da larabci. In ka rasa fassararsa da maganar annabi, annabi ne zai fassara ma. Ko a ce ƙur'ani da ƙur'ani, ƙur'ani ya fassara ƙur'ani, sai hadisi ya fassara alƙur'ani, sai maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai. Duk in ka rasa, ɗauko kalmar larabci kawai da ka san larabci ne ka fassara da ita. Yadullahi, sai ka ce Allah yana da hannu, don haka yake a larabci. Yadda a larabci ba ta da wani ma'ana banda mai hannu. To shi ya kamata ka kaɗo wata fasara ka mata. In kuma ka samu annabi ya bata wata fasara daban da ya ka ɗauka, in ko ba a samu ba, a batta yadda yake a larabci. Dan Allah ana ganewa? To shine kamar yadda na yi ma misali, yadullahi, hannun Allah, haka za ka ce. Kar ka yadda ka ce kudratul lahi. An gane? Ka zama ba maguje. Allah yana da siffa mai kudura ta musamman, kuma yana da yadu. Kana cewa yadun lahi sai ka ce kudratul lahi, to ka ɗauke ma'anar yadu, ka ce yanzu Allah ba shi da hannu kenan. Ka kuma ɗauko wata siffa da damar tabbatacciya ce gare shi, ka ɗora ta nan. Shi muke ce mata tarihi a ilimin tauhidi. Dan Allah ana ganewa? Allah ke yi. Malam ya ce fa innana nasta'i'u, to za mu sami ikon an naqula, mu ce idan muka kulla alaƙa da yaren larabcin da kuma shari'a, za mu iya cewa innal muhasabata, kaga muhasaba hiya addu sayyi'ati kenan, ko ba haka ba ne? Shine za mu ce addu sayyi'ati, ba za mu ce irga kuɗi ba, sai mu ce irga zunubai, irge zunuban mutum, wa addul uyubi. Kaga mun haɗa ma'anarta ta larabci da ma'anarta ta shari'a. Domin a shar'ance ne muke so mu yi ne ka rinka gyara kanka. Kaga mun haɗa ma'anarta ta larabci da ma'anarta ta shari'a. Domin inda muka haɗa da ma'anarta shari'a, idan da ma'anarta ce ta larabci kawai cewa za mu yi irga abubuwa, ba za mu ce irga zunubai ba, tunda shi zunubi yana da alaƙa da shari'a, ai ko aibi yana da alaƙa da shari'a. Amma muka ce irga kuɗi, mun koma larabci, ko ba haka ba ne? Mun koma ma'anarsa ta lugha, irge wasu abubuwa na duniya mun ko. Amma muna cewa irge zunubai, ma'anar ta hutu, irge aibubbukanka shine ma'anar yanzu muhasaba mana. Wa arrafa al-Mawardi, al-Mawardi ya arrafa mana al-muhasabata, muhasaba, ai ma'ana ya sanar da mu ma'anar muhasaba. Fa qala, sai ya ce an yatasabbaha al-insanu, mutum ya rinka bibiya, ya rinka irge filalihi a daren sa idan dare yayi, ma sadara, abin da duk ya aikata, min af'alin nahari, daga ayyukansa na rana. Shi ne muhasaba. Duk dare idan ka yi, dan Allah mana yi, in dare yayi ka zo kai tasaffuhi, shine ka bincike aikin ka da kai a wuni guda. Fa in kana mahmudan, tun daga asuba da na tashi, me na aikata? Takarda ba za ka ɗauko ka rubuce, na fara sallah asubahi, ko ba ka ba ne ko? Daga nan malam ne zama na a masallaci akai karatu da ni. Sannan wani malamin ma ya ƙara zuwa maka ɗaura karatu, ya kai ta rubutowa. Sannan kuma ka duk ka zare, sai ka kuma ka ware na kirkin, ka ware na banza. Shine fa in kana mahmudan, idan ka ga ayyukan ka kyawawa ne, ababan yabo ne, amadahu, sai kai tiko tik ake yi, shine amdahu. Ana ganewa? Wa atba'ahu bima shakalahu, sai ka ƙara aikata wani ayyukan irin waɗannan. Wa dahahu, irin aikin da suka yi daidai da wannan, alhamdulillah, sai ka dora. Wa in kana mazamuman, idan aikin duk sai ka ga abubuwa ne wanda ba na yabo ba, da ayyuka ne wanda kai munana, wanda ba wanda za a ce ma ka kyauta ta, ya ce wala ala wala ritir, ya ce ala wala ritir. To istadrakahu in amkana, sai ka ce bari gyara, shine istadrakahu in amkana zai yi. Wantaha an mislihi, sai ka daina aikata iri irinsa fil mustaqbal, nan gaba. Sai ka ce to yanzu bari gyara wannan, kuma Allah ya yarda, sai ka ce kai ba za ka ƙara yin sa ba nan gaba. Shi ake kira muhasaba. Dan Allah yana yi. Wa arrafa ba'dhum al-muhasabata, wasu malaman sun arrafa mana muhasaba bi annaha, me ake nufi da muhasaba? Sai ce qiyamul akali, hankali zaka ɗauko ka sa shi gadi, ala irasatul nufusi, ka ce tema gadin zuciyarka, min al khiyanatin, daga ha'inci. Shine ma'anar muhasaba.
Hankali zaka ba wa gadin zuciyarka, dan zuciyarka za ta iya ha'inci. Na fata an gane, kamar yadda kake dora wani rinka kulan ma da wanda ka dora a kantinka yana yin wawan buƙata, ko ba kake ba zai ba ha'inci a kanti, ko akan ka dora wani ma ka je yanzu muhasabar kullum ake yi, domin da kullum ma ka dora wani daga kullum mun daga yana wata wawan buƙata nan da nan zai cinye ma dukiya. Fa yatafaqada, sai ya rinka bibiyar ziyadataha wani kusanaha, shine ma'ana sai ka rinka bibiyar ita zuciyar tana ƙaruwa ko tana raguwa. Malam kana gani dai ko daidai yake da ka rinka bibiyar dukiyar ka kaga tana ƙaruwa ko tana raguwa. Yanzu ba shi ne kullum kake bibiyar muhasabar kantin ka ba, ka rinka ganin kantin ka ramewa yake ko ƙaruwa yake. Haka za ka rinka bibiyar zuciyarka, aikin ibadunta na alkhairi ƙaruwa yake ko raguwa yake. Kuna gane karatun? Wa yas'ala, ya rinka tambaya an kulli fi'ilin, kowane aiki ya fa'aluhu da ya aikata shi, sai ka rinka tambaya ka ce lima fa'altu. Tambayar da za ka rinka kanka kenan, wai saboda mene wannan aikin? Wani man fa'altuhu, ka rinka tambayar kanka wai kuma saboda mene aikin nan, kuma dan wane aikin nan? Fa in kana lillah, idan da ka banka cewa ya ga dan Allah ka aikin, maza fihi, ya ka ci gaba da yi, shine dan Allah aiki dan Allah ne. Wa in kana li ghairi Allah, idan ka bincika sai kaga ai ba dan Allah ne aikin nan ba, imtana'a anhu, sai ka daina. Wa an yaluma nafsahu, ya rinka zargin kansa ala taqsir wal khata'i, akan gazawa gaba da yayi akan aikata wani aiki na alkhairi, da irin kurakuran da yayi akan aikata wani aiki. Wa idza amkana al mu'aqaba, in zai yi ya lallasa zuciyarsa to ya lallasa ta, shine mu'aqaba kenan. In zai yi yayi wa zuciyarsa hukunci to lallasa ta. Kamar yadda suka ce shine zabahun nufusi bi sayfil mukhalifi, suka ce shine sabawa zuciyarka da takobin sabawa, da abin da zuciyarka ta ce ka aikata na sabo yanka ta, sai ka ce naki ba zan ba. Zai ta tara daɗi, ta yi ta damuwa, ta yi ta damuwa, ya haka to shine azabtar da ita. Aw sarafaha ila alhasanati almahiyati, ko ka azabtar da ita in zai yi, in ba zai yi ba to juyar da ita akan aikata wasu ayyukan da za su kankare ma wannan zunubin. Tunda ai muna da zunubai wanda ake ce musu alkafaratu, ibadu kai da annabi ya koya mana, wanda ko ce da su ko ba haka ba ne ko aka da annabi ya ce alkafaratu, abubuwan da suke in ka aikata su kafara ne, to lalubo irin su. Sai kai ta tayi kamar zama a masallaci bayan an gama sallah ka zauna har wata sallar ta zo, kafara ne. Kaga almahiya ne, kyawawan ayyuka ne da suke tafiya da zunubi. Kamar tafiya masallaci, ka lalaba masallaci mai nisa, ba yau juma'a ba, to lalaba masallaci mai nisa tun ƙarfe 8 9, kai wankan ka ka tafi a ƙasa, ka tafi a ƙasa, shi ma kafara ne na zunubai. Da Allah yana gane a rinka ciyarwa, eh an gane ya rinka tashi kana kiyamun laili, duk waɗannan suna jawo bawa daraja da ɗaukaka. Kaga fa muhasaba ne mana ya kaga muhasaba ne a taƙaice, an-nazaru fi a'malin nafsi, shine tsokaci, bincike akan ayyukan da ɗan adam yake yi, ayyukan da kake yi. Wastidrakul akhta'i, kaga da dubule ke ƙara baka yanzu, shine riskar kurakuran da zuciyarka ta yi, kurakuran da kai. Wal mudhi fi salihati, zarcewa wajen ayyuka na alkhairi, shi ake cewa muhasaba mana. Bibiyar zuciyarka da aikin da take, ka ringa bibiyar sa, ka ringa bibiyar aikin. In wani kuskure kai, ringa ƙoƙarin bin aikin kana gyara shi. Na yi kuskure a waje kaza ko kamar in gyara shi, daga ba zan ƙara yi ba. Sai ka istidrakin sa, wani abu zan yi da zai zama maimakon wannan saban da na yi, zai zama mun kafara. Malam duk mun sani, ba wanda bai sani ba wallahi, ba wanda bai san kai mummuna ba, ga abin da za ka yi zama shi ne kyakkyawa don ka farantawa Ubangijinka subhanahu wataala. Duk muna da shi. Don ka farantawa wannan aboki naka ko wannan masoyi naka, duk muna da shi. Na bata man rai wurin wanke min zuciya, ko ba haka ba ne ko? Duk muna da shi. An gane aiki na gari shi ake cewa muhasaba. Asalin muhasabati, malai ya ce asalin muhasaba, bari mu ji tushen ta kuma addinin Allah. Amara Allah subhanahu ibadahu, Allah ya umarci bayansa bi muhasabati anfusihim, ya ce mu rinka wa kanmu hisabi. Allah ne ya umarce mu, ya ce mu rinka wa kanmu hisabi. Fa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa la tanzur nafsun, ko ya ku wanda kuka imani da Allah, wala tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace numfashiya ta je ta rinka binciken abin da ta aikata. Na fata an gane ko, ma qaddamat, abin da ta gabatar, ligadin dangowanka lahira kenan. Kowa ya je rinka bincike, ka rinka binciken zuciyarka, me ta yi dan gobe, me kai dan gobe. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'maluna. Allah ba mai ba da labarin duk abin da kuka aikata ne, ya kiyaye shi a karan kansa, kuma ya ƙara naɗa wasu wakilai ba tare da bai kiyaye ba ba ya kiyaye, amma ya naɗa wakilai suna liƙe da kai, suna rubuce duk abin da kai, komai wallahi ko tari kai su rubuta wa su shine suna rubuta hattar anini fil marad kama nuqil, har nishin da zaka yi rashin lafiya ya su rubuta, wayo Allah, wayo Allah, wallahi su rubuta ba ruwansu, kawai ya ce su rubuta da muhimmali da muhimmali, da wanda yake aikin alheri ne, da wanda ba aikin alheri ba, da wanda ma za a tambaye ka, da wanda ba za a tambaye ka. Dan an ce a cikin wannan wataƙila za a gyare, a ce ba za a tambaye ka ba, saboda muhimmali ne, haka ake kiransu, amma ya zo rubuta su. To kai da ka san ana wannan rubutun ko ya kamata ka zo ko. Wala takunu, kar ku zamo kallazina nasullaha, kar ku zamo irin waɗanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai shi ma Allah ya mantar da su kansu, suka kasa wa kansu ya zabi, suka zama gabalallu. Ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. Kaji duk wanda baya kansa hisabi fasiki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaqulu Ibn Sa'di, Ibn Sa'di yana cewa, babban malami ne, yayi tafsiri mai suna ga can a can ya mana tsakurin sunansa Taysirul Karimur Rahman, ya cancanta ce kana da shi a gidanka. Guda ɗaya ne, sifili ɗaya ne, 700, 1000 muka rinka sai yanzu 10,000 ne. Allah kai je mana wannan bala'i. Na rantsa da Allah 1000 na sayi, 700 ma na sayi shi. Kuma haka ɗauka bai wuce shekara ɗaya biyu biyu ba, bai wuce shekara ɗaya biyu ba. Yana da kyau, yana kusa da kai, saboda a taƙaice ke yin tafsirin mala shine mana tsakure ga abin da ya ce. Ya amuru ta'ala ibadahu al-mu'minina, Allah yana umartar bayinsa ne muminai, bima yujibuhul imana, da abin da zai wajabta imani, wa yaqtadhihi, abin da zai tabbatar da min lawazimi taqawahu, abin da zai tabbatar mana da wannan yana daga abin da ya tabbatar da tsoron Allah, sirra a ɓoye, wa alaniyatan da fili, fi jami'il ahwali, a gaba ɗayan halaye. An gane? Wa an yura'iya ma amarahumullahu bihi, Allah yana umarni ne da bayi su kula, su kula da abin da Allah ya umarce su da shi, min awamirihi, na umarninsa, wa shara'ihi, da shar'o'insa, wa hududihi, da inda ya ja mana layi ya ce kar mu taɓa ko kar mu taka ko kar mu tsallake, shine hudud. Wa yanzuru, Allah yana umartar bayan su mu'mini ne su rinka nazarin malahum wa ma alaihim, abin da yake kansu na lada da abin da yake kansu na zunubi, su rinka bin diddigin wannan, menene abin da zan samu lada, menene abin da in na yi zunubi za a rubuta mu, wa ma za hasalu alaihi, su rinka bibiyar kawo kansu, an gane me suka samu min al'amali, na ayyuka, allati tanfa'uhum, ayyukan da zai amfana da su, aw tadurruhum, ko aikin da zai cutar da su, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Fa innahum, domin su, idza ja'alu al-akhirata, idan suka sanya lahira, nusuba a'yunihim, akan idansu, idan suka mai da lahira ita ce damuwarsu, shine ma'ana akan idansu, suka mai da lahira ita ce damuwarsu, wa qiblata qulubihim, suka mai da lahira ita ce alqiblar zukatansu, wa hatammu bil maqami biha, suka damu da cewa za fa su tsaya a lahira, lahira ita ce matabbata mazauna. To ijtahadu, in dai suka sanya lahira ita ce damuwarsu, to zaka ga sun zage dantse fi kasratil a'mali, wajen ayyuka masu yawa, al-musalati ilaiha, wanda za su kai kai zuwa lahira, wanda za su kai su lahira. Wa tasfiyataha, za su rinka tsarkake zuciyoyinsu, min alqawati'i wal awai'i, daga yan fashi, daga wanda zai yanke shi daga biyayya ga Allah, daga abin da zai tokare su. Alqawadi daidai suke kamar yan fashi. Akwai ayyukan da yanzu kana yin su, yanzu imanin ka zai yi. Yanzu kana yin zina mala, Imanin ka ya tafi. Akwai hadisin da annabi ya ce kana yin zina za a ɗauke imanin ka. In ka gama an ga dama da wani shi, in ba ga dama ya tafi. Kaga min alkawari imanin. Wal awaiqi suna da cikin abutan na kai, yanzu kana cin ruwa Allah zai tsine wa mutum. Ka ga gaba da kawari riba ba wacce ita aka fi yawanci. Tane suna fama da tsiyar talauci, yanzu su karɓo bashin banki, wai za su ja jari. Kai an taɓa jan jari da riba? Idan za ka yi albarka har abada kai da arziki, kai wasa ya ka lalace wallahi. Gashi ne yanzu ma'aikata mafi yawansu suna fama da masifa da bala'i, talauci na ƙarshe. An gane, saboda duk abin da zai yanzu sun ciwo bashi, kuma bashin na ruwa. An gane, a wani banki 24 hours za a baka, wai ya zubi lawai ka biya bukatunka. Wani ya zo mun, malam mata ta ce za ta yau, ban ƙarasa gidana ba, zan je in ciwo bashi nan. Nace duk sai ka sai da matar ta kama har gidan nan kai ka sai, na rantse da Allah duk sai ka sai da ka biya wannan bashin, kuma ba zai bi ba wallahi. In ku kai haƙuri wallahi sai a cikin sauƙi sai ga Allah ya yi wannan bala'i. Suna nan sun danna, akwai wanda na ga yanzu gani ma baya yi. Billahi ne wannan bashin ne daƙiƙi, wai je ya ciyo shi dan ya je karatu wai a alƙalam, ya kace karatun addini. Ko karatun addini ne ka je ka ciwo bashi, wai ya da makaranta alƙalam. Ko yanzu a education, bari ga ba da sirri. Yanzu a koyarwar da muke a education, ba jami'a ba, me yake maka tafi kai karatu ka dawo? Ba shi da wani amfani don ba za ka rama komai ba. Kar ka je ka ciwo bashi ka tafi kai karatu don kai digiri. Ka dawo me za a ƙara ma? Ƙarƙari a ce wata za ka kai kotun, saboda in kana da NCE ba za ka kai kotun ba wataƙila. Da ya ka tafi yana nan na rantsa da Allah ba iya gano kowa. Wallahi ba iya gano kowa. Wani bincika ya ga cewa ai alƙalam ya je ya ciwo bashi ne ya karatun alƙalam. To shi kenan na ce wannan shine sauri ba iya gano kowa yanzu. Dan da jawo kanku bala'i da masifa, Allah ya rantse ya ce fawanu bi harbin. To duk irin waɗannan suna daga cikin alƙawa shi nake gaya ma. Kana cikin biye ka ga Allah, wani abin ya zo ya mata naki. Kullum suna bibiyar zuciyarsu, kada alƙawa da yan fashi na biyayya ga Allah, kada abin da zai ma tokarere ya hana ka biyayya ga Allah, ka yi ka yi ka kasa. Wai me ya dalili? Ka taɓa Allah, ka jangula Allah. Tabi'a ce da suke bin ka, kamar da na taɓa baka wani labari, bari in ƙara baka shi yanzu ba. Ko? Wani sufi ko? Da ya je yaro allura, wai rigarsa ta yage. Sai ya je yaro allura ya ɗinke, ya ɗinke rigar haka, ya ɗinke, ya ɗinke, ya ɗinke. Da daddare ya kasa ƙiyamun laifi. Ashe ya taɓa al'awa iku ya ce taɓa. Al'awa iku ne da ƙawa iku. Sai ya kasa ƙiyamun laifi da daddare. Ya saba kullum sai ya ƙiyamun laifi. Sassa ba yana zuwa malam, ya tafi wajen malaminsa. Dan ya kai kuka ya kare na kasa ƙiyamun laifi kafin ya je a je shaidan ya je ma wajen malamin. Ya ce ɗalibin ka jiya. Ina fata an gane ko. Ya je ya auro mata ta ne, baka san son duniya ƴata ba ce. In ji Iblis. Wato duniya na ba ƴan Iblis ce mana. Inda Allah ya ce baya kaunarta ko? Ya ce ka gaya mar bai san duniya ƴata ba ce? Kuma bai san duk wanda ya auro ƴata ba dole in je gidanta? Yanzu dan Allah man baka ya ubanta dan ya je gidanta laifi ne? Ya ce to baka san ainihin ƴata ba ce? Jiya ya je ya auro allura ya ɗinke kayansa. Wato ya nemi ya futsuka ya fanta ma ya wada ga duniya. Kuna gani karatun ya gani. Ce si isa ya je ya auro ƴata. San duniya ne nisa na hana shi. Na hana shi biyayya ga Allah jiya. Kun dan gane karatun ai. Alƙawa da kenan wala qawaiq. Yanzu yanzu za su hana kan Allah. Allah ki tuƙi ku kaji ba? Wanda waɗannan kawaɗe wannan da awa'iqun din masu yanke kai barin tafiya, masu yi ma tannaki za su tsaye da kai ne kai cak an sai ne. Wallahi mutum ba zai kasu biyayya ga Allah ba. Sai yasa zunubi shi ɗan yake son a yi shi. Da ka yi shi wallahi sai ya haifar ma da bala'i a rayuwa. Dan nukutatu za a yi ma wani duba za a yi ma a zuciya. Kalla bal rana ala qulubihim. Me ya ce?
ما كانوا
Kanu me yaksibuna. Zunubin da kake aikata duk sanda kai sa ma duba a zuciya haka. Dis. Shikenan fatin daga nan zuciya kai ta fara ma daga ji wallahi ka fara baya baya san Allah. Ka fara baya baya haka za a ringa diga ma. Idan yayi yawa shine ranu. Sai zuciyar ta baki kiran. Kai ba biyayya ba Allah. Awa'i kenan da kawai Allah ke tuke fuhu su za su tsaye da su an sayar gaba da tafiya. Au ta uku kaji ba? An gane ko te ma tarnaki yanzu gurgu Inda mai kafa zai je gurgu za shi, sai ta mai da kai gurgu. Aw tasrufuhum, ko kuma ta juyar da kai daga biyayya ga Allah din ma gaba ɗaya. To wa idza alimu, idan suka san aidan har yau anna la khabirun, Allah shine mai ba da labari bima ya'maluna, hukuntar da aikin su ba, to aujaba lahumul jidda wal ijtihada, sai kaga wannan ya ƙara sa musu zaki dantse, ko ba haka ba ne? Ko da ƙoƙari wajen biyayya ga Allah, sun san ba za su yi asara ba. Duk abin da suka yi sun san Allah yana kallon su, sun san duk abin da suka yi duk kankantar su zai ba su lada, ko to ya su zage dantse wajen biyayya ga Allah. Bari mu karasa ayar ko. Wa hadhihi al-ayatu al-karima, kaga wannan aya mai karamci mai kima, asalun fi muhasabati al-abd nafsuhu, kaji ba ita ce asali wajen bawa ya rinka wa kansa hisabi. Wa annahu yanbaghi lahu, cewa ya kamata gare shi an ya taba kada ya rinka bibiyar zuciyarsa. Fa in ra'a ghalalan, in ya ga tayi wani tuntube, tayi kurakurai, tadaraka bil iqla'i anhu, yayi ko gaggawa ya riski wannan kuskuren nasa ta hanyar ciruwa daga barin zanubin, ya daina kenan. Wata watan naso, ya gaggawa ya tuban zarar gono, haka ake ce mai tuban zarar gono, tuban da ba za ka ƙara koma ba har abada. Ma'ana idan bono yanzu kowa ya san bono a ƙauye ko, idan ka je ka zare shi baya komawa, wallahi sai dai a fasa shi gaba ɗaya a ƙara kwance shi, amma in ka zaro ya ka ce domin cusa shan baya komawa, wallahi baya komawa, sai dai a ware shi gaba ɗaya don a ƙara daidaita. To irin wannan tuban ake so a yi, ba tuban me ake cewa ba muzuru ba, na ba ya kori ƙanana shi kuma ya ci gaba da ci. Wal i'rabu, sai ya zama yana mai bujirewa an asbabil musalati ilayhi, daga dukkan sababin da zai kai shi zuwa wannan sabon. Wa in ra'a nafsahu muqassaran, in ya ga kansa ta taƙaita wajen biyayya ga Allah, fi amrin min awamirin lahi, cikin wani lamari daga umarnin Allah, bazala juhudahu, sai ya ƙoƙari, wasta'ana, ya nemi taimako bi rabbihi, da ubangijinsa, fi takamilihi, wajen cika wannan aikin, tunda ya ga yana yin takanda takanda, wata tamimihi, da cika shi, wa itiqanihi, da kyautata shi, wa yuqayisa baina minanillahi alaihi, ya rinka gwadawa, ya rinka aunawa, shine yuqayis, ya rinka aunawa tsakanin irin baiwar da Allah ya yi masa, wa ihsanihi, da kyautatawar da ya yi mar, wa baina takasirihi, sai ya rinka gwadawa da shi kuma takaitawar da ya kamata. Ka auna nemomin da Allah ya ma, sai ka auna yanzu irin wannan neman da Allah ya ma, ya kamata ni kuma rinka yin takanda takanda, ya kamata rinka yin sakaci wajen bin Allah. Ka auna neman da Allah ya ma ta ido, garo da kai wala hanci, an gane kunne, ni'imar ido kaɗai na zare ma yanzu ka tagayyara, ni'imar kunne kaɗai na zare ma ka tagayyara. Malam ga shaƙar daɗi, an gane ko, ga shaƙar wari, ga ka sa a baki ka ji garɗinsa, wani ina nan yanzu baya jin garɗinsa, kai suna nan da yawa. Ka auna ya ce ya cancanta yanzu wannan ni'imar da Allah ya mun ni kuma rinka sakaci. Fa inna zalika yujibu lahu al-haya'a, hakan zai haifar masa da kunya, sai ka ji kunya, kunya alama halata dole zai haifar masa da kunya. Yanzu wanda ya min wannan abun kuma ni shi nake saba ba, ko shi nake yin taɗan taɗan akan sallah da ya ce in rinka yi, zakka da azumi da aikin hajji da ya ce in rinka yi. Wani hirmanu kullul hirman, ya ce taɓewa, ƙarshen taɓewa, an yi ghafala al'abdu, bawa ya rabkana an hadha al'amr, daga wannan umarni, wa yushabaha qauman, ya rinka kama da mutanen da nasawullah, suka manta da Allah, wa ghafalu, suka gafala an zikirihi, daga ambatansa, wal qiyamin, da tsayawa bi haqqihi, da haƙƙin Allah, wa aqbalu, suka fuskantu ala huzuz anfusihim, kawai jin daɗin zuciyarsu, biyan buƙatar zuciyarsu, wa shahawata, da shahawar zuciyarsu, falam yanjahu, ba su samu nasara ba rayuwa, walam yahsulu ala qa'ilan, ba su samu fa'ida komai ba. Bal ansahumullahu, sai Allah ya mantar da su masaliha anfusihim, abin da zai gyara kawukansu ma. Wa agafa lahum, Allah ya rabkanar da su amma nafi'aha, ga aikata abin da zai amfanar da kawukansu, wa fawaidaha, da fa'idodin kawukansu. Fasara amruhum furudan, sai al'amuransu ya zama kullum a cikin sakaci suke. Farajau, suka koma bi khasarati daraini, da hasarar duniya da ta lahira, ko a duniya ba za su yi aikin alheri ba. Wa ghabalu ghabanan, suka yi asara, asarar da la yumkinuhum tadarukuhu, ba za su iya gyara ta ba har abada. Akwai asarar da aka ce a ba mamaki nan ga wata za a gyara ko kasuwanci kuke yi, kuɗi sun ƙare ko jari ya ƙare ko, to akwai hanyoyin da za ku je da arzikin ka ya dawo. To wannan sun yi asarar da har abada ba ta dawo ba, shine gabanu.
Sun yi asarar da gabanan da la yumkinuhum idrakuhu, ba su taba dawo da wannan abin da suka rasa ba. Wala yujbaru kasaruhu, abin da suka rasa, abin da suka yi asararsa, abin da ya karye ɗin nan ba za ta taɓa dora shi ba. Li'annahum humul fasiqun, saboda fasikai ne. Wannan duk tafsiri ne daga Taysir Karim Ar-Rahmani na babban malami al-Imam Ibn Sa'di. Matsaya na ta mu ƙara ba ban da matsala ba, ni kuke ko nake tunani na ba ban da matsala Allah. Bismillah. Wa qala ta'ala fi kitabihi al-aziz, Allah ya faɗa cikin littafinsa mai girma, innal ladzina taqaw, innal ladzina taqaw, kaga wanda suka ji tsoro na, masu kiyaye ni, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan aka samu ainihin wani zunguri na shaytan, an gane ta'ifun kenan min ash-shaytani, ƙungiyoyin shaytan, rudi na shaytan, idan suka afka cikin wani rudi na shaytan, idan ya taba su, tazakkaru, dan da ne su tuna Allah, haka suke. Fa idza hum mubsiruna, ya ganin da nan sun fahimta waɗannan su ne duk mai tsoron Allah da shaytan ya shigo man da sharri zai gane, nan da nan zaka ji kuma sun wa'azantu da an musu wanda ya su wa'azantu, nan da nan sai su koma zuwa ga Allah. Ai fa wasafal muttaqina, Allah ya sifata mana masu tsoron Allah bi annahum, ga yadda suke, idza asabu shay'an min as-sayyi'ati, idan suka aikata wani aiki na munana, bi tasawiri iblis lahu da zalika, saboda shaytan ne ya ƙawata musu shi, tazakkaru, nan da nan yasa tana ranar fa malam ya gaya mana abin nan haramun ne, wa raja'u ila Allah, nan da nan su koma zuwa ga Allah, wa anabu wa tabu, ya su koma zuwa ga Allah su tuba. Wa hadha la yakunu, wannan baya yiwa illa bi muhasabatin nafsi. Wallahi sai ana bin diddigin zuciya, an baka baya zai ga gani ala kulli ma ta'malu, akan ta abin da ta aikata, an baka baya zai ga san kenan yau ya ƙawata ma abu. Sai da mai bin diddigi, sai da tsaro, kamar da kake tsare dukiyarka, wallahi shi ma yayi da haka. In ba ka ba yanzu yanzu na an kwantar da kai. Wa qad dallatu sunna aidan, yanzu ya kawo mana alqur'ani, ya ce to akwai sunnar annabi da ta tabbatar mana alama shuru'iyatul muhasaba, akan an shar'anta yin muhasaba, shine yi wa kai ainihin tereren bankada da bin diddigi. An Shaddad bin Aus, an karbo daga Shaddad dan Aus radiyallahu anhu, annin nabi, daga annabi ya ce alkayisu, kaga mai hankali, man dana nafsu, wanda yake wa kansa hisabi, wa amila, yake aiki lima ba'dal mauti, dan lahira, yake aiki dan abin da zai biyo bayan mutuwa. Me bayan mutuwa? Lahira. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce dana nafsahu hasaba nafsahu, shine mai wa kansa hisabi fi duniya, a duniya, qabla an yuhasaba, kafin a yi mar hisabi yawmal qiyamah, ranar alkiyama. Kamar yadda anna muhasabatan nafsi, kaga yi wa zuciya muhasaba, min al'amali, yana daga cikin ayyukan da al-mujmi'i alaiha bainal ulama'i, malamai sun hada kai, ba inda aka kai, duk malamai sun hada kan wannan yi wa kai muhasaba wajibi ne. Qala li Izz bin Abdussalam, Izz bin Abdussalam ya ce rahimahullah, a jama'al ulama'u, kun ji ko malamai sun hadu ala wujubi muhasabatin nafsi illa Allah, akan wajibi ne yi wa zuciya hisabi fi ma salafa, cikin abin da ta gabatar, min al'amalin, na ayyuka, wa fi ma yustaqbalu minha, da aikin da za ta yi nan gaba. Aikin da ta gabatar yi hisabi, ya aikin yake, mai kyau ne? Sannan yanzu aikin da ka dora za ka yi nan gaba, a bincike shi kafin ta yi, mai kyau ne? Wannan wajibi ne. Jama'a, Allah ya dace da mu. Yanzu ka ga mun gida ko duk mu musamman me ma'anar muhasaba ko an gane bisa irin waɗannan tafan suna da muhimmanci jama'a, kamar yadda nake ga muku, ibada ce zuciya. Kaga daga yau ne ka fara, ka kuma ce kai ta istighfari, Allah muhasaba da bai yi wa kaina ba, ka umarce ni bai yi wa, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Sai Allah
Wanda za ka Umar kenan sai zaba.
Shikenan, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana abubuwan da muka yi maka, Allah, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allahumma inna nas'aluka fi alkhairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina, wa idha aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra maftunina, faqbidna ilayka ghayra maftunina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Ya ku jama'a, mun ta karatu.